Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo nawa, inda yau muka doshi can ƙasar Italiya, kuma muka doshi wata jami'a wacce ake mata laƙabi da Padova University. Ita wannan jami'a ta buɗe nata scholarship ɗin kenan na shekarar 2022 zuwa shekarar 2023, ma'ana na shekara mai zuwa kenan. Kuma shi wannan scholarship ɗin darajar shi, ma'ana fee waiver ɗin kenan, ɗan allowances da za su raba, za su ba ma ɗalibai wanda suka samu nasara, ya kai euro 8,000. Ya kai euro 8,000, inda za su biya shi a installment biyu, ma'ana kashi biyu kenan. Kashi na farko euro 4,000, kashi na biyu euro 4,000 shi ma, ma'ana euro 4,000 kenan, su biyu kenan za su biya. Kuma shi wannan scholarship akwai a ɓangaren digiri na farko, ma'ana bachelor's kenan, da kuma ɓangaren masters degree, ma'ana ɓangaren BSc da kuma ɓangaren MSc, ma'ana ɓangaren digiri na farko da ɓangaren digiri na biyu. A ɓangarori da dama, ɓangaren sciences ne, ɓangaren humanities ne da dai sauransu. Fatan dai ku biyo mu ku ga yanda shi wannan scholarship ɗin yake da kuma abubuwan da ake da buƙata da yanda za ka yi applying da dai sauran abubuwa da shi wannan scholarship ɗin ya ƙunsa. Da fatan kuma ‘yan uwa kar a manta a mana subscribing kenan don ganin bidiyoyinmu na gaba, kuma fatan za a shelanta wa wasu domin su ma su zo su amfana, su ga yanda shi wannan tasha tamu take da kuma abubuwan da muke yi. Da fatan za ku biyo mu domin ganin yadda shi wannan scholarship ɗin yake. Da shi scholarship ɗin yake, ma'ana website ɗin kenan na ita makarantar na University of Padova ɗin. Ga shi nan suka gaya ɗalibai da 44 zuwa ɗalibai 50 su ne za a ba su damar wannan scholarship ɗin daga ɓangare da dama. Kuma amount ɗin, ma'ana darajar shi scholarship ɗin, ya kai euro 8,000 duk shekara da za su dinga biya. Ga shi nan kuma duration, ma'ana lokacin da zai ɗauka na mutum ya courses ɗin shi, ga shi nan na masters degree kenan shekara 2, sai kuma na wanda za su yi digiri ɗinsu na farko shekara 3. Kuma sun faɗa ga waɗanda misali suka wuce ƙa'idar shekara 2 nan zuwa shekara 3 ga duk program ɗin, sun sanar da cewar mutum zai ci gaba da ɗaukar nauyin kanshi, su ba su za su ci gaba da ɗaukar nauyinka ba, su za su ci gaba, kai za ka ci gaba da ɗaukar nauyin kanka in ya wuce wannan lokuta da suka gindaya. Kuma ga shi nan yanda yake, in muka je duk ga shi nan za mu je mu duba courses ɗin shi ma. Ga shi nan sun ce waye zai applying, sun ce mutum ya daga ko ina daga da kake a faɗin duniya za ka iya applying shi wannan scholarship ɗin. Amma kada ka kasance kai resident ne na kada ka kasance misali kai citizen ne. Kada ka kasance kai ɗan a ƙasar Italiya misali kake ko kuma kai ɗan ƙasar Italiya ne. So kuma ga shi nan sun ce idan a wanda zai applying ga sauran shi, ga wanda za su yi applying master kenan, za su kawo musu transcript ɗinsu da dai sauransu. Kuma ga shi nan sun faɗa ba wani application kenan da mutum zai yi, kawai za ka je ka yi submitting ɗin documents ɗin da suka yi buƙata ne, kuma za su yi consider da shi. Ga shi nan sun gaya sun ce academic ɗin committee ɗin makarantar su ne za su tantance waɗanda suka samu nasarar shi samun wannan scholarship ɗin. Kuma ga shi nan sun gaya za su ba da, za su fitar da list kenan ta ga shi nan sun ba da site ɗin da za su fitar da shi list ɗin, ga shi nan kamar yadda kuke gani shi. Ga shi nan a nan site ɗin za su yi. Ga shi nan ta ce idan aka baka admission kawai za ka yi accepting ne. Za ka je kawai ka yi accepting ne scholarship ɗin. Kuma ga shi nan sun faɗa Shi wannan kuɗin da za su baka na euro 8,000 ɗin nan, sun gaya za su biya shi na installment, ma'ana a biya na farko da biya na biyu. Biya na farko ga shi nan za su ba da euro 4,000, biya na biyu shi ma euro 4,000. Ga shi nan sun ce domin wani ƙarin bayani mutum zai iya zuwa ya contacting ɗinsu a wannan ɗinsu, a contact form ɗinsu. Wannan hanyar ban ga sun dai saka specific lokacin da deadline ɗin, ma'ana lokacin da shi za su kulle wannan scholarship ɗin ba. Domin ni ma'ana ina ta bincikawa ko zan gan shi. Kuma mutane kar su manta, wanda za su yi applying ɗin wannan, za su in mutum zai apply master's degree ne, mutum kar ya manta da sai ya kawo masu transcript na makarantan da recommendation letter ga wani professor ko wani doctor da ya recommending ɗin shi ya yaba mai. Haka kai ma idan digiri na farko za ka yi applying duka, sai za ka nemo wa'innan documents ɗin kenan, ka wannan ɗinsu, ka tura musu da shi. To kuma kar a manta da shi wannan scholarship ɗin akwai euro 16. Ga shi nan akwai euro 16 ga shi nan da suka ce mutum zai biya. Duka dai da yanayin da mutum zai biya wanda zai zo, ma'ana application fee kenan. Ga shi nan mutum zai biya euro 16. Kuma euro 16 ina tunanin bai wuce 7,000 ba. Shine kawai kuɗin da mutum zai biya na application fee. Za mu je mu duba courses ɗin a ɓangaren sciences da ɓangaren master's degree kenan da kuma ɓangaren shi degree ɗin. Ga shi nan na ɓangaren degree, ga shi nan School of Agriculture and School of Agricultural Science and Veterinary Medicine. Ga shi nan School of Engineering shi ma ga shi nan, School of Physiology ga shi nan, Social Human and Social Science and Cultural Heritage ga su nan. Duk sun ga bachelor's kenan, master's degree shi ma ga shi nan a ƙasa. Su ma ga su nan dai da dama: Electrical Engineering, Environmental Engineering, ICT, Management Engineering, ga shi nan dai, Mathematical Engineering and Pharmaceutical Biotechnologies, ga su nan dai da yawa. Wanda za su yi applying sai su zo su dudduba yanda yake. Kuma in ka tashi applying za ka zo kan shi course ɗin kenan. Ka danna, in ka danna kan course ɗin shine za ka je ka yi ka duba requirements ɗinsu, sai ga duk akwai procedure na yanda za ka yi submitting ɗin shi application ɗinka kenan. In ka zo, wanda zai nema kenan zai zo kan shi wannan courses ɗin ya dudduba me requirements ɗin da kuma yanda mutum zai yi applying. Gashi nan dai kamar yadda muka duba a wannan, duk dai ɗaya ne inda muka maganar master's degree da shi bachelor's degree kenan, digiri na farko da kuma digiri na biyu. Kuma kar a manta, kamar yadda muka sha faɗi, sun gaya shi wannan scholarship ɗin akwai na shi Padova kenan scholarship ɗin nan. Sun gaya akwai inda za su gashi nan kamar yadda na gaya site ɗin, gashi nan a nan gurin da suka ce za su je su yi publishing ɗin shi. Ga site ɗin nan za su je su yi publishing ɗin shi. Kuma shi ma site na courses kenan, na courses ɗin da mutum zai applying, shi ma ga site ɗin nan za ka je ka taɓa kan bachelor's or master's degree completely held in English, gashi nan za ka je ka yi applying. Kuma ga shi nan gurin da za ka je ka duba yanda shi tax wannan ɗin yake, application fee ɗin, gashi nan maka da bulo, gashi nan shi ma za ka je ka kan link ɗin ka danna. So kuma gashi nan sun gaya idan ka yi applying, da zarar sun baka admission ɗin sai ka yi sauri ka yi accepting, kuma za su yi contacting ɗinka ta email. To su through email ɗinka ne za su yi contacting ɗinka su gaya maka ka samu damar shi samun wannan scholarship ɗin. Kuma kar a manta, wannan scholarship ɗin akwai ɓangaren digiri na farko kenan, ma'ana bachelor's, da kuma master's degree, ma'ana MSc. Akwai ɓangaren digiri na farko da kuma ɓangaren bachelor's.
So wayanda suke da interest sai su zo su duba. Kamar yadda nake faɗi, na sha faɗi, mu wannan scholarship ɗin kawai ina ɗan zaƙulo su ne. In na ɗan zaƙulo su, na tabbatar da sahihancin su, sai na zo na ɗan yi bidiyo a kai, na ɗan yi demonstrating, ma'ana na ɗan nuna yanda yake. Amma wayanda suke da interest sai su zo su yi applying, ko kuma akwai wani taimako da zan iya, to ana iya tuntuɓa na ta social medias ɗina. Shi ma ta nan ina iya ba da nawa gudunmawar in sha Allahu. To 'yan uwa masu albarka, ina tunanin a nan in sha Allahu na zo ƙarshen shi wannan bidiyo na wannan makaranta ta Padova University wanda take ƙasar Italiya, wanda suka buɗe shi ma scholarship ɗinsu kenan na shekara mai zuwa, nake tunanin in sha Allahu shekarar 2022 zuwa 2023. So wayanda suke da interest sai su zo su dudduba su ga yanda yake. Da fatan 'yan uwa kada a manta an mana subscribing in sha Allahu domin ganin bidiyoyinmu na gaba, kuma a mana liking ɗin bidiyo in an kai finding ɗin shi interesting. Kuma da fatan za ku ci gaba da shelanta ma sauran 'yan uwanmu su ma su zo su ƙaru da abubuwan da muke a wannan tasha tamu. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na na gaba.